An bayyana cewa wakilan ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia sun sauka a birnin Paris domin ƙoƙarin siyan ɗan wasan tsakiya Marco Verratti. Ƙungiyar ta Saudiya bata miƙa wani tayi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba akan ɗan wasan ƙasar Italiyan, wanda kwantiraginsa zai ƙare a Yunin shekarar 2026, in ji jaridar L'Equipe. Ana sa ran idan sun cimma yarjejeniyar sirri da ɗan wasan, za su miƙa tayinsu a hukumance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. A nan kuma ɗan wasan gaba Alexis Sanchez ya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ƙwarin gwiwa ci gaba da zama a ƙungiyar. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ɗan wasan gaban na ƙasar Chile da kuma ƙungiyar ta ƙasar Faransa don tsawaita kwantiraginsa. Tayin babban albashi bai jarabci ɗan wasan da ra'ayin son komawa ƙasar Saudi Arabia ba, in ji jaridar L'Equipe. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City tana dab da ƙulla yarjejeniya da ɗan wasa Conor Coady, kuma tana fatan za ta kammala yarjejeniyar musayan kafin ƙarshen mako, in ji jaridar Mirror Football. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Harry Kane yana sha'awar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich bayan tattaunawa mai kyau akan sharuɗan sirri da hukumar ƙungiyar ta Jamus. Yanzu haka dai zakarin na Jamus sun matsa ƙaimi wajen ganin sun miƙa tayin da ya dace wanda zai ja hankalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta amince ta siyar da kyaftin ɗin na ƙasar Ingila, kamar yadda jaridar Guardians ta wallafa. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na tattaunawa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan Christian Pulisic bayan da ɗan wasa Ruben Loftus-Cheek ya amince ya koma ƙungiyar ta Milan. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta dage akan biyan ƙasa da euro miliyan 25 akan ɗan wasa Pulisic. Kuma ɗan wasan yana son tafiya, amma har yanzu ba a cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin na AC Milan da Chelsea ba akan cinikin ɗan wasa Pulisic. A nan kuma kocin ɗan wasa Sadio Mane na ƙasar Senegal Cisse ya bayyana cewa ban ji labarin zawarcin ɗaukar Sadio Mane zuwa Saudi Arabia ba. Abin da nake da tabbas da shi shine ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ya sanya hannu kan kwantiragin shekaru 3. Ya yi shekara ɗaya kuma har yanzu yana da sauran shekaru 2. Don haka a yanzu zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Bayern Munich, kamar yadda ya bayyana wa jaridar 224 Senegal TV. An bayyana cewa tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da wakilin ɗan wasa Edward Camavinga akan ƙulla sabuwar yarjejeniyar kwantiragi ta dogon lokaci tana ci gaba a yanayi mai kyau. Amma har yanzu ba a kammala komai ba akan yarjejeniyar. Babu canji, babu matsala. Duk ɓangarorin biyu suna da ra'ayi iri ɗaya. Camavinga yana son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Abin la'akari shine yanayin samun lokacin buga wasan ɗan wasan a ƙungiyar ta Real Madrid. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ci gaba da kyautata zaton ƙulla yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Kim Min Jae. Yarjejeniya akan sharuɗan sirri ta kammalu tsakanin ƙungiyar da ɗan wasan tun makonni 2n da suka gabata. Ana jiran mahimman bayanai da za a tattauna da zarar an kammala batun kuɗin sayan ɗan wasan. An ba shi tayin kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2028. Yanzu abin da ya rage shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta bayyana kuɗin siyan ɗan wasan ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. A nan kuma an bayyana cewa tattaunawa tana ci gaba tsakanin ƙungiyar Al-Ahli da wakilin ɗan wasa Roberto Firmino. An bayyana cewa Firmino zai bi bayan mai tsaron raga Edouard Mendy, wanda ya riga ya kammala gwajin lafiyarsa a ƙungiyar kuma ya sanya hannu kan kwantiragin shekaru 3 a matsayin sabon ɗan wasan Al-Ahli. Wani labari ya bayyana cewa koci Mikel Arteta yana dab da ƙulla yarjejeniyar fam miliyan 50 a kan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, Jurrien Timber. Haka zalika kocin na Arsenal yana kuma son sayan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton Romeo Lavia, in ji jaridar Guardians. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa James Maddison ya kammala duba lafiyarsa kuma ya sanya hannu a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. An bayyana cewa Tottenham za ta biya euro miliyan 40 kuɗin siyan ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta cimma yarjejeniya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United akan cinikin ɗan wasan tsakiya Declan Rice. An bayyana cewa tun da fari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi tayin biyan euro miliyan 100 tare da ƙarin euro miliyan 5. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta ƙi amincewa da wannan tayin.
Saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta bayyana cewa za ta biya jimillar kuɗin a tsawon shekaru 4, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta bayyana cewa sai dai za a biya ta kuɗin a cikin watanni 18. Daga bisani tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da West Ham United sun cimma yarjejeniya a kan biyan kuɗin. Kuma kawo yanzu abin da ya rage shine ci gaba da tattaunawa akan ka'idar biyan kuɗin nan ba da jimawa ba, daga bisani kuma a bayyana yarjejeniyar siyayyar ɗan wasan. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta ƙulle yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Luka Romeo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio. An baiwa ɗan wasan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2027, kuma Romeo ya karɓi kwantiragin. Yanzu ana shirya takardu domin tabbatar da yarjejeniyar a hukumance, in ji Romano. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za su yanke hukunci na ƙarshe akan yarjejeniyar ɗan wasa Mason Mount domin tattaunawa da juna kai tsaye a cikin awanni 24 masu zuwa. Wakilan Manchester United da wakilan Chelsea za su tattauna fuska da fuska, kuma Manchester United za ta sake fitowa fili akan burinta na son biyan euro miliyan 55 domin siyan ɗan wasa Mason Mount. Wani labari ya bayyana cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta fara zawarcin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, Gabri Veiga, bayan ta fice daga neman yarjejeniyar siyan ɗan wasa Declan Rice. An bayyana euro miliyan 40 ne za a biya domin siyan ɗan wasan. Haka zalika ƙungiyoyin Liverpool da Chelsea su ma suna zawarcinsa, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar Al-Ahli ta Saudi Arabia ta aika da ta yi a hukumance zuwa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kan neman siyan ɗan wasan tsakiyar ta Franck Kessie. An bayyana cewa ƙungiyar ta Al-Ahli ta yi tayin biyan Barcelona euro miliyan 20, sannan ƙungiyar ta yi wa ɗan wasa Kessie tayin albashin euro miliyan 10 a shekara, in ji Gerard Romero. Ga nesa ta zo kurkusa, samar da ingantaccen ilimin zamani, tabbatar da nagartar koyarwar da ta dace, bayar da tarbiyya da iyaye za ku yi alfahari, sai makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure. Da zarar yaranku sun samu gurbin karatu a makarantar Smart College, ɗan gajeren lokaci kawai suke buƙata su dace da hawa hanyar zama ɗaliban fasahar kimiyyar lafiya. Smart College makaranta ce da za ta koyar da yaranku ilimin kimiyyar fasahar lafiya. Darussan da makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure ke koyarwa sun hada da Pharmacy Technicians, Biomedical Engineering, Community Health Extension Workers, Public Health Technicians, Reproductive Health, Medical X-ray Technicians. Yanzu ƙofar mabuɗe take domin makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure ta fara bayar da admission na zangon karatun shekarar 2023 zuwa 2024. Za ku iya tuntuɓar malambobin wayar mu kamar haka: 07069943419 ko kuma 07069234182 ko kuma a lambar waya 08143938159. Da zarar yaran ku sun samu gurbin karatu a makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure, za ku tabbatar yaran ku sun samu makarantar cire shakku ba tare da ojora ba. Domin Smart College ta shirya bawa yaran ku ingantaccen ilimi da za su yi tinƙaho, ku kuma iyaye ku yi alfahari. Domin burinmu shine kyautata rayuwar yaranku da ikon Allah. Adireshinmu yana lamba 10 kan titin Amaryawa, kusa da gidan Alhaji Bashir Ado Kazaure, jihar Jigawan Najeriya. Makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure makaranta ce da ke share takaicin taɓarɓarewa ilimin kimiyya da fasahar lafiya. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, Nefted a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.